Shiri na Dan Al'umma shiri ne wanda hukumar gidan TV na Hausa Bakwai TV da ke yada shirye-shiryenta a Jamhuriyar Kamaru da kuma dukkanin tarayyar Afirka ƙasa 52 da kuma tarayyar Najeriya, da za mu kawo muku wata babban bakuwa kuma jaruma gwarzuwa wadda ta daɗe tana wato yunkuri da ƙoƙari wajen ganin cewa ta tallafa al'umma.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Amina Lawal Dauda. Ni ce mai ba gwamna shawara ta musamman akan ilimin 'ya'ya mata da ci gaban yara baki ɗaya na jihar Katsina.
To, a ranki daɗe, idan muka yi maganar abin da ake nufi da Dan Al'umma, wani shiri ne wanda ke taɓa al'umma, wanda wasu abubuwa sukan isa musamman ga al'umma kuma wasu ba sa isa. Amma da kamar matsayin ofis ɗinki, kina ba gwamnan jihar Katsina shawara kan ilimin 'ya'ya mata da kuma ci gabansu ko walwalarsu. Ina matsaya a cikin shirye-shiryen da kuke gudanarwa, musamman daga lokutan da kika hau a wannan kujera zuwa yanzu?
To, alhamdulillah, a zuwa na dai ofis ɗin daga lokacin da na zo wannan ofis har ya zuwa yanzu, mun yi abubuwa da ɗan dama. Mun yi su kashi daban-daban. Mun yi akan ilimin 'ya'ya mata, kuma mun yi akan ci gaban yara baki ɗaya. Dangane da ilimin 'ya'ya mata, da farko da muka zo mun duba wani matsala ne ya sa iyaye har yanzu ba su gane muhimmancin ilimin 'ya mace ba, domin matsalar daga iyaye take tasowa yawanci. Kuma za ka ga iyaye mata ne. Mace za ta nuna cewa ita, matan karkara za ta nuna cewa ita da ɗiya ta fate makaranta gara ta talla, saboda idan ta makaranta suna yaran su aure da wuri, da mai wani kuɗi ta tara wanda za ta yi ma ɗiyarta kayan ɗaki. So babban matsalar da ke sa iyaye mata suna ƙin sa 'ya'yansu makaranta kenan. So a gaskiya da muka shigo mun yi jingu na faɗakarwa, mun sa gidajen rediyo da gidajen talabijin ta faɗakarwa muka yi musu na amfanin ilimin ya mace. Sannan bayan nan kuma akwai yan ziyarce-ziyarce da muka yi na wurare, kamar wuraren da muka san sako zai kai. Shi ma nan mun isa, mun kai sako inda muke ganin za a isa, cewa a faɗaɗa wannan faɗakarwa yadda za ta kai ga duk inda ya kamata. Kuma a yanzu ɗin nan akwai shiri da muka yi a cikin wannan shekarar, in Allah da za mu bi gidajen iyayen ƙasa, wato hakimai na jihar Katsina ɗin nan baki ɗaya. Za mu je mu ga hakimai, za mu ga malamai, za mu ga shugabanni na ƙauyuka, na communities kenan ko. So za mu gan su yadda saƙon, tunda ba za mu iya bi gida-gida mu ce duk gidan da ba a sa ɗiya ya mace makaranta ba za mu iya ganin su, ba za mu iya ba, amma za mu ba da saƙo ta inda saƙon muke tunanin insha Allah zai kai. Bayan wannan kuma akwai tallafi wanda gwamnati take bayarwa. Shi kuma tallafin nan ana ba waɗanda suke karatu a makarantar zurfafa ilimi ta Dutsen Mata, Isa Kaita College of Education. Wato akwai tallafi wanda in Allah da kwanan nan dama ana badawa, su kwanan nan ma za mu ƙara ba mata kaɗai ake ba. Su kuma matan nan ana ba su tallafin nan na 50,000 50,000 ne a shekara, domin su je ya taimake su samu su registration, su sai abinci, su sai littattafai da abubuwan rubutu wanda zai taimake su su gama wannan NCE. Buƙatar da ake so, idan suka gama wannan NCE din, za su koma ƙauyukansu, a ɗauke su aiki, su riƙa koyawa a makarantu. Ganin cewa ga 'yan ƙauyen yau ta zama malamin makaranta, wannan abin zai zama abin sha'awa ga iyaye wanda ba son 'ya'yansu makaranta, cewa su ga ma 'yan gidan wane har ta karatu ta zama malamin makaranta, ni ma bari in sa diyata. Kaga ta zama role model ta wannan community din kenan. So wannan shine dalilin ba da wannan. Kuma ana tallafa ma 'ya'yan gajiyayyu ne ake tallafa, 'ya'yan mabukata, I mean 'ya'yan mabukata wanda kuma suke grassroots, suke cikin al'umma, suke a cikin community, remote areas inda ba a cika sa 'ya'ya mata makaranta ba. So su aka fi tallafa ma domin su je a jawo hankalin Iyaye da su kansu yaran, saboda zaka ga wasu yaran suna sha'awar karatun amma iyayen sun ƙi sa su, wasu kuma iyayen suna sa karatun, 'ya'yan su kuma ba karatun suke so ba, tallar suke so su. So kaga da ganin cewa ga malama 'yar gidan wane ta karatu har ta zama malama, wata ma za ta sha'awar cewa ni ma zan yi, ko kuma iyayenta za su yi sha'awa. Yawwa.
To duba da jihar Katsina tana ɗaya daga cikin ƙasa ko kuma jiha wadda ke tare da barazana ta fuskar wato a rasa rayukan al'umma, da kuma su kansu mata sukan shiga cikin barazana ta rasa su mazajensu, kuma akan ban masu 'ya'ya ƙanana. A bincike ya nuna wannan ma'aikata taki ta yi bajinta ƙwarai da gaske, inda muka tsinkaye ki a sansanin 'yan gudun hijira na garin Faskari. Ina matsaya ga irin wannan tallafi da gwamnati ke badawa ta fuskar wannan ofishi?
To alhamdulillah, kamar 'yan gudun hijira, mu dai mun je camp mun gansu, kuma mun kai masu tallafi na kayan abinci da su mai, su sabulai da abubuwa, mun kai musu tallafi. Bayan nan kuma akwai tallafi da muka ba da. Shi kuma tallafin nan da muka ba da, mun ba 'ya'yaye marayu da marayu da kuma gajiyayyu, don wasu suna da uwa da uba amma matsalar da suka ciki ta fita su marayun. So wa'annan mun tsuntsunto dukkan local governments da ke jihar nan, mun tsuntsunto su, babu karamar hukumar da ba ƙasa da yaro 100 ba. Mun ba su tallafi na naira 5,000 5,000, wanda muka ba iyayensu su ɗan riƙa sana'a ta cikin gida, wanda da 'yan riban nan da za su samu sun ɗan riƙa taimaka ma yaran, ko ta fannin abinci, ko ta fannin zuwa makaranta, ko kuma ta wani abu. Kuma mun ba su da nufin cewa ga tallafi na, akwai sana'a mai ƙaramin jari wanda za ka iya ta a cikin gidanka, a zo a sai sana'an nan taki a cikin gidanki ba tare da kin ɗora ma ɗiyarki talla ba, wanda za ki hana ta zuwa makaranta, ko kuma wanda zai jaza ma ɗiyarki ta tafi tallan nan ta je ta faɗa wani mummunan hali wanda za a zo a yi da na sani. Yawwa.
To duba da matsalolin rayuwa, wasu sukan anshi irin waɗannan kuɗaɗe su yi wani abin da su. Akwai wani tsari da kuka bi na bincike ko kuma na gudanar da duba da tattago a rayuwar mutane ta fuskar irin wannan?
To gaskiya mu dai lokacin da muka ba su wannan kuɗin, mun ja masu kunne, mun musu nasiha cewa mun ba su ne don su tallafa ma 'ya'yayensu, ba don su je su zauna lokaci ɗaya su kashe wannan kuɗin ba. Tunda in dai ka ba mutum kuɗi kyauta, ba rance ba ne. Yau da rance muka ba su, za mu ta bibiyar su wace sana'a suke yi don mu san ta za a yi su maido mana kuɗin nan. To kuɗin nan kyauta aka ba so, kai inda baka kyautar kuɗi ka je ka kashe kuɗinka. Amma dai mun ba su shawara ga dalilin da ya sa muka ba su wannan kuɗin, kuma ga abin da muke so su yi da shi wannan kuɗin.
To duba da barazana da kuma wasu abubuwa na illace-illace da ake yi, bacin ta'addanci akwai masu fyaɗe da sauransu. Kuma duk akasari muka bincika sai mu ga makarantu ne wasu ke gudanar da wannan illa. Wane tsari kuka bi domin daƙile irin wannan abubuwa ga 'ya'ya mata masu karatu?
To a gaskiya wannan matsala ta fyaɗe wai ba 'ya'ya masu karatu ba ne kawai, har ma da wanda ba su karatun. Tunda za ka ga yarinya 'yar wata 3, 4, wata 1 ma an mata fyaɗe. So kaga ba maganar masu zuwa makaranta ba ne ba kawai, magana ce ta wadda ta shafi kowa. Kuma wannan fyaɗe ya zama matsala a cikin al'umma, saboda komin ƙananan shekarunka, komin girman shekarunka, baka wuce a maka wannan fyaɗen ba. Saboda ni na ga tsohuwa a shekara 65, yaro ɗan shekara 18 ya yi mata fyaɗe. So kaga wannan ba ƙaramin matsala ba ne. Akan maganar fyaɗe, mun je duk wurare inda ya kamata, inda za mu samu haɗin kai da goyon baya. Mun je mun kai ziyara wurarensu ta fahimtar juna, kuma ta yadda za mu zo a zama ɗaya, mu zo mu haɗa hannu da hannu a zo a yaƙi wannan babban matsala wadda take damun mu. Kuma a cikin ziyarce-ziyarcen da muka yi, akwai inda muka je muka kai kukanmu, inda muke ganin ya kamata a ce akwai doka wadda aka yi ta hukunta waɗanda suka yi irin wannan laifi. So mun je mun kai kukanmu inda aka yi mana alkawarin cewa akwai doka tana nan, kwanan nan za ta fara aiki. So mun matsa matsa mu ji ita wannan dokan mecece. An ce mana ita dokar biyu ta kasu. Akwai doka wadda aka sa cewa duk inda aka samu an yi wannan fyaɗen, idan mutuwa ta gitta wanda ya fyaɗen nan, za a kashe shi.
Idan kuma aka yi fyaɗe wanda mutuwa bata gitta ba, shi kuma za a yi mishi ɗaurin rai da rai. So kaga sai ya fito sannan ma zai ma ƙara ganin wani dama wanda zai wannan fyaɗen. So wanda mu da muka je ma, abin da muka ma mu ne ma da an yi fyaɗe nan take ma dama a kashe mutum. In wani ya ga an ma wani hukunci mai tsanani, gobe zai ji tsoron yi. So wanda mu a namu roƙon da muka kenan, a zafafa wannan hukuncin. Idan aka zafafa shi, muna ganin abin zai zo sauƙi, saboda wannan fyaɗen kaga 'yan talla ane masu fyaɗe, 'yan makaranta ane masu fyaɗe. Kwanan jiya jiya nan ko shekaran jiya, gashi malamin makaranta ma shi mai yarinya fyaɗe, har yarinya ta kai ga ta haihu, ba ta ma ta iya haihuwa, sai da aka mata CS. So kaga wannan babban tashin hankali ne. An kawo wata yarinya daga wata local government, ita yarinya baban yarinya ya ba mutumin wurin zama, ya zo zama bai da wurin zama, yana yar sana'a shi, ya siya shekara 3 ya mata fyaɗe. So kaga wannan fyaɗen akan kan mai tsautsai ne, akan me ake cewa, akan duk wanda ya faɗo ma babu wanda yake safe. Su abin su in ya zo ba mu san dalilin shi ba, so kowa ma yi mashi ake. To a gaskiya muna nan kuma in aka sami irin wannan case din, muna nan muna bi, muna nan muna bi, har sai mun ga yadda abin ya kai ƙarshe.
To Hajiya, me mafita ga irin wannan lamura da kuma yadda za a shawo kan wannan abu?
To mafita dai na farko sai mun haɗa da addu'a, saboda shi wannan fyaɗe ba mu sani ba shin wani sihiri ne, wani masifa ne Allah ya saukan ma ta al'umma, shine ba mu sani ba. Tunda abin da muke Allah an tashi da wani sihiri, tunda shi yarinya ɗan ƙanƙanuwar yarinya me ne a mata fyaɗe? Kaga wannan akwai maganar sihiri. Tsohuwa tukub tukub ne a mata fyaɗe. Kuma wannan fyaɗen wa ba maza ba, ba mata ba, har yara 'yan maza fa ana yi masu. So kaga wani bala'i ne Allah ya sako a cikin al'umma, wanda na farko dai muna da buƙatar yin addu'a. Sannan kuma mu a gwamnatance ya kamata a tanadi hukunci mai tsanani wanda za a daƙile wannan abu wanda ake.
To a Hajiya, idan muka yi maganar ilimi na 'ya'ya mata, a kasantuwar akwai zanguna ko kuma wurare da gwamnati ta ware na renon marayu da kuma gajiyayyu, a wane matsaya ake ciki a bisa ga kadin bin wannan ofishi naki game da kulawa ta wannan wurare?
To alhamdulillah, kamar da ka ce gidan marayu, akwai gidan marayu, kuma marayun nan ka san kala-kala ne. Akwai marayu wanda an haife su tun suna yan yara, iyayensu sun zidda su. Akwai marayu wanda kamar irin matsalar bandits ɗin nan da wane ne, an kashe kowa nasu, an kashe iyayensu, ba su da kowa, ana kawo su. Akwai batattu wanda an tsinto su ko sun tafiya da iyayensu ko su ɓace ko an zo ko misalin kallon sallah ko maulidi ko wani abu, su ma idan aka tsinto su ana kawo su. Akwai marayu wanda 'ya'yan mahaukata ne mata, in aka ga 'ya'yan suna galabaita ana kama iyayen a kai su asylum, su kuma 'ya'yan sai a kawo mana sunan wurin. Akwai marayu wanda da uwarsu da ubansu, amma an samu rashin fahimta da uwa da uba, haka ga irin aure an rabu, 'ya'ya za su shiga wani hali, su ma ana kawo mana su ajiya kamun a samu fahimta da su iyayen nan. So alhamdulillahi, yanzu gidan marayun nan dai, ni dai a yanda na iske shi, in ka shiga yanzu, in dai da kana zuwa zaka ga ba shi ba ne ba. Mai girma gwamna ya gyara mana gidan nan, mun gyara musu yanayin cin abincinsu, an gyara musu wurin kwanansu, kuma makarantu yadda kowane dan wani wanda za a ce yau wane ne dan shi na zuwa a makaranta, wannan yaran a nan suke zuwa. Babu wani yaro wanda yake zuwa ma makaranta wanda za a ce dan talaka yana zuwa. Yanda duk wani dan mai kuɗi zai ji yanda za a kula da shi, haka yaran nan suke. So a gaskiya na magana karatu, ana ba su karatu mai kyau, kuma ana ba su wurin kwana mai kyau, kuma ana ba su abinci mai kyau.
To ta fuskar mata da suke sa 'ya'yansu tallace-tallace, kuna bin wani tsari a kan wannan lamari na wato hana talla domin samar da ilimi ga 'ya'ya mata, musamman ga al'ummarmu?
Eh, a gaskiya akwai tsari da muka fito da shi. So domin ita wannan tallan musamman mu daƙile masu yin talla. Akwai Girl Child Center, santoci da aka yi saboda 'ya'ya mata. Wannan santoci da aka yi already dama muna da centers guda biyar. Muna da center ɗaya Katsina, ɗaya Funtuwa, ɗaya Ɗan Musa, ɗaya Ɓaure, ɗaya Mani. So santocin nan da ba amfani da su. A yanzu mai girma gwamna ya ba mu dama, ana nan za a gyara mana su.
Kwanan nan insha Allah za mu fara ɗaukar yara 'yan mata masu tallace-tallacen nan, musamman ma masu tallace-tallace, za mu kawo su, za a riƙa koya musu karatun boko, za a koya musu sana'o'i na hannu wanda suna cikin gidajen iyayensu za su yi sana'o'in wanda a cikin gidajen iyayensu za a zo a siye su, ba sai sun tafi sun yi wani tallace-tallace ba. Satin da ya gabata akwai irin wannan makamancin centers ɗin nan wanda muka je Kaita Local Government aka je aka buɗe, wanda UBEC suka zo suka gina. Sun gina su guda uku, an gina ɗaya Kaita, ɗaya Katsina, ɗaya Kurfi. Ta Kaita aka yi ta a Gafiya. So satin da wuce aka yi mana handing over, aka bamu ita, wanda ba abin da babu a cikin ta, haɗa computers wannan duk akwai, da kayan koyon sana'a da suke kunan ɗinki da komai. Kuma makaranta ce sosai, standard makaranta za a yi. Kuma dalilin yin ta duk dan a daƙile talla ga abin ga 'ya'ya mata ne. Shi yasa za a koya musu sana'o'i wanda a cikin gidajensu za su rinka yi.
To idan muna son ƙarin bayani bisa ga irin wannan tsari da kuka biyo, ta yaya za a yi mutane su shiga cikin wannan tsari waɗanda ke fama da irin wannan lalura?
Yanzu kamar bari baka misali da ita wannan wadda aka yi a Gafiya. An zo an gina makarantar, duk abin da za a sa an saka a ciki. So yanzu abin da za mu yi, akwai form wanda za mu tsara. Idan muka tsara form ɗin nan, akwai daidai yawan ɗaliban da za mu lissafa za mu iya ɗaukar su a riƙa koya musu. Ya danganta ga koyon, wata 6 ne, shekara 1 ne dai, sai dai mun gama tsara curriculum ɗinmu za mu san ta yadda za a riƙa koya musu, tun da kamar mai karatu a shekara 1 ko wata 3 ba zai iya cewa ya san komai ba. So makaranta ce za mu tafi da ita gaba ɗaya. Kamar misalin wanda sun fara karatun an cire su, an musu aure, maza su da iyaye da maza an musu aure, shekarun su bai kai ba, an yanke masu karatun su, kaga za su iya zuwa nan wurin suna auren su, suna ci gaba da karatun su, ga karatu suna yi, ga kuma sana'a suna koyo. So wannan za mu yi ma 'yan Kaita Local Government. Kuma kaga Kaita ta yi kusa da Katsina, har 'yan cikin Katsina Local Government suna so za su iya zuwa, tunda ai dukansu 'yan jihar Katsina ne. So a cikin Katsina ma kaga 'yan Katsina ma ba sai sun wahala sun je Kaita ba. A cikin Katsina muna da centers biyu irin ta a cikin Girls Day, ga tamu wannan wanda na faɗi maka, sannan kuma su UBEC ɗin kuma su ma sun ƙara gina irin wannan duka a cikin wurin. Su kaga muna da amfani biyu, wuri biyu kenan, wanda komin yawan 'yan matan nan da ƙananan mata za mu iya ɗaukar su. Wasu na nan, wasu suna nan. Su kaga da haka da haka za a rage tallace-tallace. Kamar ta Ɓaure, mafi yawan suna kama duk Fulani ne 'yan matan nan, yawanci Fulani ne za ga suna zuwa daga rigage, daga ina suna zuwa tallace-tallace, da kuma yara 'yan cikin gari masu ƙananan sana'o'in da za ga wata waina, wata kosai, wata fura, wata wane ne. So kaga duk irin waɗannan yaran su muke so mu tattara. Fura dai in kai fura ɗan unguwarku, in dai kana fura mai kyau, daga gidanka zaka iya siye. So duk shi ne muke so duk mu tattara su, su ma a riƙa koya musu wannan sana'o'i.
To Hajiya, baya ga wannan, mutanenmu suna da yawaitar rashin fahimta, musamman mata, akan bar su baya wajen wasu abubuwa ire-iren wa'annan, sai dai ga lalura irin wadda ake nema su shiga ko kuma a ba su taimako, ba su san hanyoyin da za su bi ba. A wane yunkuri kuka yi ko ganin cewa an fahimtar da mata wanda ba sa iya ganewa, musamman na karkara, wajen amfana da ire-iren wa'annan shiri? Don da yawa sukan koke shirin yana ana suna ji amma kuma bai isowa gare su.
Yanzu ga misali ta Gafiya ɗin nan, wannan makaranta, ai kaga idan za a fara ta, dole za mu je za mu zauna da Sarkin Sullubawa, za mu zauna da mai gari ne ko mai unguwa ne a Gafiya, za mu zauna da limamai, za mu zauna da irin manya-manyan garin da na Kaita da ita to Gafiya. Za mu zama to ga tsarin da za mu yi, ga yanda aka zo, kun san 'ya'yan gidan wane da wane da wane, ga shi ga forms, a je a kai musu. Forms ɗin nan kyauta ne za a ba da, ba ko kwabo za a biya ba. Tunda dama ai matsalar da ake samu, a ce kila sai an sai form, kila sai an yi uniform, kila sai an sai wannan, an sai wannan, sai ka ce ba ka iya. Duk abin da za a ba da kyauta za a ba da shi. To ba ko tunda kyauta ne zai kai masu can. Kuma idan suka gama karatun nan, idan suka koya, ba za mu ƙyale su haka nan ba, za mu samu tallafi wanda za a ba su a matsayin jari wanda za su je gidajensu su ci gaba da yin sana'o'insu. Tunda kuka mutum sana'a baka bashi abin yin sana'a ba, ai an yi ba ai ba kenan, ya koya bai da amfani.
To ta fuskar tallafa wa mata da ke gida domin tallafa ma 'ya'yansu game da ci gaban iliminsu, wasu sukan yi koke Abin bai isa gare su. Ya abin yake?
To, tallafa mu mata, mu da mun san namu tallafin da muka yi ya kai inda ya kamata. So idan mata suna koke tallafi bai kai musu inda ya kamata ba, so ya danganta ga inda aka bada tallafin, don kowa da irin tsarin shi yanda yake. Mu dai tallafin mu muka yi, alhamdulillah, yana kaiwa inda muka yi target people inda muke so in aba yana kaiwa.
To, a wani kira gare ki musamman ga mata, a iyaye, domin kula ga don kar su bar ma gwamnati komi su ce sai gwamnati, a domin ganin cewa taimako ne ake yi, sai an yi taimakekeniya an cimma gaci game da 'ya'yansu? Kira ga mata.
To, ina kira ga mata dai su sani cewa shi fa dambu in yawa baya jin mai. Kamar yadda ka faɗa, bai yiwuwa a saka ma gwamnati komai, a ce komai gwamnati ta yi. Mu ma sai mun ba da gudunmuwa. Na farko, iyayen mata sai mun ba da gagarumin gudunmuwa ga tarbiyyar 'ya'yanmu. Sannan kuma kakki ce wai dan gwamnati za ta ba ki jari ke ba za ki ƙara ba. A'a, mu ma mata sai mun dage, dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, sannan al'amura za su daidaita. So mu ma muna da gudunmuwa ta fanni daban-daban wanda mata za mu ba da.
Na'am. To, idan aka bi tsari na wato jawarori kenan ko widows kuke ce masu, akwai taimako ta fuskar shi kanshi wannan ɓangare naki da kuma wasu ƙungiyoyi da muka ga kina fafutuka na ganin cewa an daƙile ire-iren wa'annan abubuwa. Ina matsaya take ga irin wa'annan abubuwa?
To, in ka zo ta magana jawarori kuma, ai ka fita fannin mu nan wurin, ka faɗa women affairs, tunda mu muna dealing, muna amfani da yara mata, yawa 'yan mata. So idan ka tsallake 'yan mata ka tafi wanda suka wuce 'yan mata, so kaga ya koma ma'aikatan mata kenan.
Nakan ga su ma suna maybe suna da 'ya'ya da suka haifa, idan aka bar su suka shiga wani yanayi kila.
To, ai duk a cikin ƙoƙarin da muke yadda za mu daƙile kar su shiga wani yanayin ne muke amfani da 'ya'yansu. Mu in magana 'ya'ya ne in ta zo a nan muke to zuwa, amma in ta kai ga maganin jawarawa kuma ya tafi ma'aikatar to mata. Kuma ko su jawarawan ai suna da ƙungiya ta jawarawa, akwai shugabansu. Shugabansu memba din mu ce ta ma Women Forum, saboda mu Women Forum ta dunkuli kowa, ta shafi duk wata mace wadda ke Katsina, da bajawara da mai miji da mara miji da kowa tana a ciki. Kuma daidai gwargwado shi ma muna namu, don dai yanzu ba magana women affairs ake yanzu, zai magana child development muke yi.
Na'am. To, akwai ƙananan hukumomi da ta'addanci ya ta'asa ko kuma ya ta'assara, misali kamar yankin Faskari, Batsari, Dan Musa da kuma yankin Batsari. Akwai gajiyayyu mata wa'anda kamar yadda kika yi magana a sun rasa rayukan mazajensu. Akwai wani ɗauki ko kuma wani abu da kuke tunani na ganin cewa kun ƙara komawa wuraren da suke domin cin masu wani abu wanda zai rage masu raɗaɗin wannan lamari?
Eh, to ai kamar wa'annan tallafi ana ta ba da, ba ma daga nan ba, gwamnati gaba ɗaya tana ba da akai akai na su irin wa'annan wa'anda suka shiga wannan to matsalolin. Kuma ka san wasu gajiyayyu ne, wasu kuma 'yan gudun hijira, wasu ba 'yan gudun hijira ba ne. Yanzu kamar kwanaki akwai wani dan abu da muka ɗauka, muka ce bari mu gani wannan abin ko za mu iya yin tackling ɗin shi. Yawan 'ya'ya da muke tsinta jarirai a zo a yadda, a zo in a yadda. Sai muka zauna, sai muka tunani cewa to 'ya'yan nan su ke zidda su? Sai muka gane cewa yara ƙanana ƙanana 'yan shekara 10 suke ta haihu, 'ya'yan nan suna zidda su. Muka dai zauna muka gano shin yaran na ƙanana ina suke. Ni da kaina muka bi nan cikin layout, gidan ya mata masu zaman kansu, yara ne ƙanana, an ka ji hankalinka sai ya tashi, daga shekara 12, in sun daɗe shekara 15, duk su ne ke zama suna zidda wannan 'ya'yaye. So kuma kaga su ba za ka yi encouraging ɗinsu ka cika musu tallafi ka ce gashi ku ci abinci ba ko kuma ku sana'a ko menene. So saboda haka sai akwai wani shiri da muka bullo da shi. Shi shirin muka sa mishi suna Teenagers Sex Commercial Workers. So wa'annan mun je mun ɗauko wasu daga cikinsu, muka gwada su, muka ga shin abin nan zai yiwu, mun kasu, mun samu wuri mun aje su, muna ciyar da su, muna shayar da su, muna ba su sutura, mune musu komai. Mun samu kwamishina na science and technology ya ba mu slot, mun kai su. Wasu sun koyo ɗinki, wasu sun koyo abinci, wasu sun koyo hair dressing, duk dai sun koyo abubuwa da yawa.
Wasu daga cikinsu suna nan sun kama mazaje, mun masu aure, mun ba su jari, sana'ar da suka koya mun ba su jari wanda za su yi. So a yanzu zan faɗaɗa abun. Akwai wuri na nan wanda mai girma gwamna ya ba mu dama, za mu je mu tattaro yaran nan, mu zo mu zaunar da su, mu koya musu sana'a. Masu son komawa makaranta mu maida su makarantu, masu son yin aure mu masa aure. Kuma kamun lokaci ba mu zama da yaran sai mun je mun gano iyayensu, mun je har gidan iyayensu, mun faɗi ma iyayensu cewa muna tare da 'ya'yanku, ga abin da muke shiri za mu musu. So kaga da haka wannan duk za a daddakile wasu abubuwa wanda ake wanda ba su da kyau.
To Hajiya, baya ga wannan akwai wani ɗan ba da kuka kafa wajen ganin cewa kun samu wani sabon shiri baya ga wannan shiri da kuke ciki na ganin cewa kun tallafa ma mata domin samun ilimi?
Eh to, wannan dai duk dai wannan tsare-tsaren su ne dai wanda na faɗi maka, su ne dai muka yi. Sai dai akwai wani shiri da muka yi wanda shi kuma yanda za mu daƙile yin fyaɗe, kuma mu nemi damar da za mu duk wanda aka yi fyaɗe za mu mata haƙƙinta. Shi ma akwai sabuwar center wadda za mu buɗe, sunan center Referral Center. Saboda mun lura cewa in aka yi fyaɗe, iyaye suna gudun kar yawo da 'ya'yansu a je asibiti, a je kotu, a je ina, a je ina, shi ke hana iyaye su bi haƙƙin 'ya'yansu. To yanzu center za mu buɗe ta ita ma. A cikin center akwai lauya, akwai likita, akwai malama asibiti nurse, akwai social workers, akwai ma'aikatan mu nan da an samu matsala ta fyaɗe a wannan center za a yi komai. In kotu za a je, akwai lauya wanda zai je, akwai likita wanda zai duba, akwai nurse wanda za ta kula da ita, akwai social workers wanda za su bi abi abin har gidan iyaye da duk gidan ma yanda aka yi, wanda a sai ma ƙunshi ana iya ma ai abin yan ƙauyen nan ma ko yan unguwa ba su ma san ma an yi ba. Mu daga nan za a yi maganin komai insha Allah da abin.
To mun gode Hajiya Amina Lawal Dauda da wannan gudunmuwa. A ƙarshe, menene kiranki musamman ga al'ummar ƙasa Najeriya gaba ɗaya da kuma su kansu mata da kuke kula da su da ƙananan yara?
To ni ya kira da nake yi, mu zama 'yan ƙasa na gari, kuma mu ba gwamnati goyon baya, mai amfani da abubuwan da gwamnati take yi domin ta taimaki al'umma. In an baka taimako, kai amfani da taimakon nan ta hanyar da ya kamata. Mu kuma iyaye mata mu sa ido akan 'ya'yanmu, mu sa ido akan abokan da 'ya'yanmu ke harkato da su. In mun ga 'ya'yanmu da sabbin abokai, mu bincika shi, abokan nan na ina ne, 'ya'yan wane ne, me halin su a gidansu, to ya suke. So idan har za mu riƙa wannan, kuma za mu ba gwamnati goyon baya 100%, in Allah da komai zai zo a cikin sauƙi.
To mun gode.